Abdulmajid, littafi na 12. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alkiyama. Littafin Abdulmajid, littafi na 12. A littafin da ya gabata, littafi na 11, mun dakata ne daidai inda Zainab kuma ta dage da kula da shi da nuna mishi salon soyayya, dan ta sha alwashin sai ta koya masa sanda, sai ta samu gurbi a zuciyarsa, ko da ma bai kai kamar na Ramla ɗin ba. Fatar alkhairi Zainab ɗin ta yi musu. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ɓangaren 'yan boarding kuwa, ranar da aka kai su Ramla ta ga students birjik da uniform iri-iri, daɗi kamar yayi killing ɗinta, balle mata ta ganta a glass, ga ta kan desk, ga malamai na shigowa suna yi musu lesson, duka attention nata yana gunsu. 'Yan aji kuwa sai zuwa suke suna mata welcome tare da tambayin sunanta, su ma suna gaya mata nasu. Ana tashi suka ɗauki kayansu zuwa hostel, nan sai murna take, tsarin ya burge ta, ga gado up and down. Suna sallah suka huta, ta ce ma Nihal, "Ni fa yau tuwon milk zan yi, in sha miyar Milo." Ganin tulin madaran ma da aka jibga musu, dariya Nihal ta yi, "Aiko ki abinki, ni dai abinci na zan ci." Nan ta kwaɓo madara kamar ma tuwo, ta dama Milo, tana ɗibar madara tana tsoma wa a cikin Milo, tana ci tana ɗaga ƙafa sama. Nihal kam sai dariya take mata. Suna cikin haka ne suka ji an buga CSTA. Mai da abincin Nihal ta yi, "Ramla, ki kwanta, an buga kwanciyar rana." Sheƙeƙe ta kalle ta, haka nan mutum bai ji baya jin bacci sai kwanta, tab, ki dai kwanta ke in kina ji. Jin alaman senior za su shigo ya sa Nihal kwantawa, ita kan ma sai ƙara ɗaga ƙafa take tana dariya. "Kutuma, ki ke dan ubanki me kike baki kwanta ba?" Wata daga cikinsu ne ta faɗa. "Ni dai ba ubana ba. Yo mutum baya jin bacci dole sai ya kwanta ne? Ke wa kike zagi dan kazar ubanki?" Wata ta faɗa tare da ƙara zalla mata bulala. Da sauri Nihal ta tashi, "Yi haƙuri Senior Zulfa, new comer ce, yau ta zo." "Me? Ai irin su nake nema dama, na ga alaman kanta na rawa, tashi mu je. Fito, dan ƙaniyar ki yau zaki san ma kin shigo boarding." "Me? Me shi ɗin? Walla ba inda zani." Da sauri Nihal ta sauko daga gadon, dukawa ta gaban wata daga cikinsu wacce tunda suka zo gun ko tak bata ce ba, sai wani kallo da take bin Ramla da shi wanda ni kaina ma ban san ma'anar shi ba. "Please Senior Safara'u, ku yi haƙuri, wallahi ba ƙwace ma bata san komai ba akan harkar school." Ta san shirun Safara'u ba alkhairi ba ne, don duk a cikinsu ta fi kowa ƙeta. Mugun kallo ta watsa mata, "Go back to your bed, stupid. Ko sai na haɗa da ke ne?" Ta faɗa cikin tsawa, sannan ta ƙara cewa, "Me kuke jira ne, Zulha? A kai ta mana idan ma ba za ta da kafanta ba," tare da yi gaba. Jiki a saɓule Nihal ta koma kan bed tare da kwantawa, ta san halin su sare, idan ma kana begging nasu kamar ma zuga su kake, kuma shi yafi komai ma sauƙi su haɗa da ita. Ga ta tsoro a taɓa mata lafiyar ta take, san ma ba sa da imani, shi yasa ma daga an dawo hutu ma suke dawowa, ba sa ƙara koda kwana ɗaya. Ramla sai kallon su take ɗaya bayan ɗaya, ko a jikinta wai an tsikari kaura. Unexpected ta ji an fisgo ta da ƙarfin tsiya kamar ta kife, haka Zulfa ta fara jan ta ƙi a ƙasa. Turjewa ta fara, amma da yake Zulfa namijin gaske ce, cikin ƙarfi ta ci gaba da janta. Aka suka fice daga room ɗin. Wani corridor suka bi, sai fili ya bayyana tsakanin room zuwa room. Already Safara'u na gurin dama, ta tara damin bulalu a gabanta, fuskar ta mutuƙe babu alamar rahama a ciki. Tsakiyar filin Zulfa ta jefa Ramla, miƙewa ta yi tare da kakkaɓe jikinta tana bin su da kallo rainin hankali. Nihal tana ganin sun fice ne ta ɗaura hannuwa a ka, don ta san yau kashin Ramla ya riga da ya bushe tunda dai ta shiga hannun waɗannan hatsabiban miyagu waɗanda ma ba shakkar kowa a cikin ransu. Wani tunanin ne ya zo mata, da sauri ta sauko a kan gadon tare da ficewa zuwa room ɗin mai kula da abun nan ɗin. "Wato ke ga fitsararriya ba, tabbas yau zaki san ma kin zo boarding, yau za mu sauke miki ko me ke kanki." Kallo sauran ta yi tare da zaɓar zabgegiyar bulala, nan fa kowace ma ta zaɓi tata, suka rufe kanta da duka ta ko'ina. Ramla akwai taurin kai, kuma ma idan Bugu ne ai inda sabo ma ta saba da shi, sai dai fa wannan dukan ya girmi na iya hari, amma taurin rai da kafiya irin na Fulani ya hana ta koda motsa, balle ma kuma a yi tunanin ko ta yi kuka ko ta ba su haƙuri. Hakan ya ƙara tunzura su suka ci gaba da jibgarta kamar ma Allah ne ya aiko su. Da gudu gudu ta isa ɗakin matron ɗin. Inna Inna Yashe, ga can su Senior Zurfa sun rufa ta da duka akan yar uwata da aka kawo yau, kawai dai saboda ta ƙi mata kwanta. Miƙewa ta yi tsaye tana salati, "Oh, ni yaushe ma aka dawo? Waɗannan ja'iran yaran ba za su taɓa bari na ma na huta ba. Ke mu tahi kahin ma su la'anta 'yar mutane." A tare suka fita, Nihal ta koma ɗaki, ita kuma ta nufi filin da la haula wala quwwata. Me nake gani haka? Ke Safara'u, kashe ta za ku yi eh? Walle ku rabu da 'yar mutane koko yanzu in haɗa kuma da principal. Duk tana ƙoƙarin janye Ramla take wannan magana, sai dai ko kallo ma bata ishe su ba, balle ma ta yi tunanin ma sun ji magananta. Ramla ta bugu iya buguwa, amma saboda taurin rai da kafiya ta ƙi ba su ma haƙuri, kuma ma ta ƙi kuka, duk kuwa ma da tana jin bugur har ranta. Hakan ya ƙara tunzura suke ta jibgarta a dole sai ta ba su haƙuri. Inna Yashe ita kuwa gurin amsar Ramla aka tsala mata bulala na fa ta shiga tsine musu hadda makokanta. Gele ta zara tana tafi tana bala'i, shegu baƙaƙen ɗiya. Yau iya shegin na kuma har da ni ma bai bari ba, idan ma na gaya ma ita principal ɗin ai sai ku haɗa da ita har ita ɗin ma. Aka dai ta isa gidan mama PC tana bambami, nan ta shiga zayyana mata har da ƙarin gishiri, nan take ran PC ɗin ya ɓaci. Lebo master da sajin ta kira, nan suka haɗu suka nufi hostel a motarta. Don't ever touch her again, useless girls. A tare suka tsaya cak da dukan da suke mata, jiyo muryan principal ɗinsu. A razana suke kallon ta tare da sauran mutanen da suke tare, don ma ba za su yi tunanin inna yaushe ma za ta je ba. Ita ma ranar jin muryan matan da kuma tsayawar dukan da ake mata da ta ji ne ya saka ta ɗagowa da irin nannun idanuwanta da suka yi jajir tsabar azaba da ta ji. You shall meet me at assembly ground right now and announce it to all, ta faɗa tare da miƙawa Ramla ɗin hannu alaman ta zo. Come here, dear. Da sauri ta isa gare ta, rungumo ta yi, sannan suka juya gaba ɗaya suka nufi mota. Su Safara'u jiki a mace suka yi announcement ɗin, sannan suka shirya in house waya da ke lokacin prep ma ya kusa. Principal umarni ta ba Lebo Master akan a kira sauran malamai, sannan ta wuce da Ramla gidanta. Ruwa masu zafi ta sa mai ɗinta ta tafasa mata. Inna Yashe kan ta gasa ma Ramla jikinta wanda ya ruɗu-ruɗu da zanen bulala, ga wani jawur da ta yi abun kama da fara. Rub aka shafe mata jiki da shi, sannan aka ba ta magani ta sha. Daga nan dai suka nufi assembly ground ɗin. Students da teachers gaba ɗaya sun hallara, an shiga layi as always. Da yake ma farkon dawowansu, wasu ma basu ma dawo ba. Fuska murtuk PC ta hau saman gurinta tare da Ramla da Inna Yashi. Addu'a aka yi as usual, sannan aka yi taken ƙasa. Kana PC ta fara jawabin makasudin ma taron na gaggawa. Na samu abin da ban yi tunani ba a wannan makarantar tawa, wato seniority. Abin ya bani mamaki da tsoro. Kamar yadda kowa ya sani, wannan makarantar private ce ba gwamnati ba. Kuɗi mai tsoka iyayenku ke biya su kawo ku nan don ku samu ingantaccen ilimi da kuma rayuwar 'yanci. Amma abin takaici, ashe akwai wasu 'yan iska waɗanda ma san ma ba karatu ne gabansu ba, sai tsabagen keta da cin amana. I shock in this school. A ce ana irin waɗannan abun. Thanks, thank God. Dan ma ba yau aka fara ba, amma Allah ya tona mana su yau. Ta ci gaba da cikin murtuke fuska har ma iya yau. To ba za mu lamunci wannan sakarcin ba, ya zama wajibi a yi wa tufkar hanci gudun ma abin da zai je ya dawo, kuma ya zama darasi ga duk mai niyyan aikata irin waɗannan abubuwan da suke yi. Nan ta kira sunayensu, jiki a sanye suka hau gaban assembly duk jiki a mace. Nan aka umarci sajan ya yi musu bulala 30-30. And then labor master ma ya yanka musu fees mai girma a cikin makaranta su yi aiki, tare da anshe musu prefect ɗin nasu, da tabbacin duk wacce ma ta ƙara kwatanta hakan to za a yi withdrawing nata kawai, kuma ma babu dawowa kowaye ubanta a ƙasar nan. Sannan ta ja kunnen senior ɗin akan hakan ba zai zama dalilin su raina senior nasu.
Sannan ta ja kunnen junior ɗin akan hakan ba shine zai zama hujja da za su raina senior nasu ba. Su ba su respect a matsayinsu na gaba da su. Duk wacce ma aka kawo da laifin raina senior, to fa za ta fuskanci hukunci mai tsanani. Da haka taro ya watse, junior sai murna suke sun samu freedom. Yayin da senior suke shanye jinin jikinsu gaba ki sun yi wani laƙwas. Ƙara kiran Ramla aka ba ta haƙuri akan abin da ya faru tare da ba ta tabbacin hakan ba zai sake faruwa ba. A matsayinta na newcomer, gata ta tsorata, ta ce ba za ta dawo ba. Daga nan dai suka wuce class don gudanar da prep. Tun daga ranar komai ya dawo normal, babu wani seniority. Ya yanzu dai a school kan tuni masu safarawa suka shiga taitayin su, suka kama kansu. Sannu a hankali Ramal ta fahimci boarding da rayuwar boarding, ta saba da ita a yadda take. Bata wani sha wahala ba don duk kuncin rayuwar boarding ta fi ta gidan iya hari, sai dai fa tana kewar babba da mami da uwa uba dan binni mai gilashi. Kullum suna tare da Nihal, ita kaɗai ce ke ƙawarta kuma ita kaɗai ce ‘yar uwanta. Babu mami ba darling, duk ɗimbin masu son kulla alaƙa da ita dai kai mu wuce kawai. Ɓangaren Zainab kuwa ta dage gurin neman fili a zuciyar dakta, kuma ma da alama ma ta fara fa nasara, don zai mutum ce mai kulawa da nuna damuwarta kan abu. Tun Abdul baya jin komai game da ita, har yanzu ya kai yana ma jin ta a ran shi. Soyayya tsaftatacciya suke gudanarwa, kowanne na kaffa kaffa da ɗan uwansa. Lokacin da ta gaya ma Walid, ya shiga tashin hankali, don ma har ga Allah ma yana ƙaunar Zainab, sai dai fa dole ya haƙura don yana son farin cikinta. Fatan alkhairi ya yi mata, ita ma ta yi masa fatan dacewa da mafi alkhairi a rayuwarsa. End of month. Tsaf su mami suka shirya zuwa visiting ɗin su Ramla cike da provision, kamar ma ba za a zo musu last month ba. Abdul ne ma ke driving cike da nishaɗi zai je ga Ramlatunsa. Su suna sai zumuɗi suke za su ga aunties. Tun daga gate Ramla ta tsinkayo, aiko da gudu-gudu ta kwasa ta je gare su. Na sai ƙurarta kawai ta hango, ita ma nan ta bi ta fada nata gudun. Ta isa jikin Abdul ta faɗa tare da sakin. To sai na ce muku murmushi ne ma? To kuka ma ta sake ma, ba murmushi ba, kawai ta sake kuka. Subhanallah Ramla, kuka? Again, menene kuma? Ko an ƙara dukan ki ne? Shiru ta yi tare da lafewa. Yayi daidai da isowar Nihal da murnanta. Ta rungumo mami, ba mata komai ba. Kawai dai tana murnan ganin ku ne. Kun san mun yi missing naku. Dungure mata kai mami tai. Tau, Farod mun ji. Ai fa yanzu ma za ki fara surutun nan naki ko? Sannan ta shafa kan Ramla. Dota, haka za ki dinga mana ko? Aiko za mu daina zuwa tunda dai har taron miki da hankali muke in mun zo. Sai a rinka aiko muku Sale direba kawai ya rinka kawo muku sako. A'a mami, na daina, baran ma ƙara ba, kin ga na share hawaye na, kin ji mami na? Ta rungumo ta. Su suna sai dariya suke mata. Abdul kuwa kallon ta kawai yake yana murmushi. A haka suka ƙarasa filin visiting ɗin. Wani babban carpet suka shimfiɗa aka zazzauna, abinci aka gabatar, nan suka yi lunch gaba ɗaya. Sai nishaɗi su Ramla ke yi, ji suke kamar ma a gida ake. Daga nan dai aka shiga fira, suna ta basu labarin school, wahalarta da daɗinta. Nan suka gangaro firar gida, mami ke gaya musu auren da Abdul ɗin zai yi. Duk da ƙarancin shekaru irin na Ramla, sai da abincin ya dake ta a zuciya. Sai da abun ya dake ta a zuciya, ca nake abinci ne, a sai maganan haure ne da aka faɗa mata. Amma da ke tana da wayo sai ta waske kawai, murmushi ta yi tare da ɗan tsallenta abinta. Allah mami, waye matar? Nihal kan kwaɓe fuska ta yi tare da turo baki gaba. Abdul kam ya ji ma babu daɗi, duk sai ya ji ma wani iri. Antinki ce fa Zainab. La, anti Zainab, wallahi na yi murna sosai yaya. Please ɗan kira mana ita mu gaisa yaya. Shi dai bai ce mata komai ba, sai kallon ta yake. Nihal sai jifansa da harara take irin ta ba ta haushin nan ita ma da take ma kulawa. Mami kan ma sai murmushi take ba kaɗan ba, Ramlan ma ta burge ta. Sai dai fa dama ta sha hakan ne zai kasance, don ta san ai yarinya ce ma da wuya ma ta damu, tun da dai ko ma'anar auren ma bata ma sani ba, ballantana ma har ta san wani abu wai shi kishi. Ka ji yaya?
Ta ƙara faɗa, hakan ya sa dole ma ya kira mata ita. Aiko da murna suka gaisa, har da su Nihal duk ma sun gaisa tare da tambayan su karatu. Zainab ta yarda da Ramla yarinya ce sosai kamar yadda Abdul ɗin ke faɗa. Ko a jikinta bata nuna ta damu ba, har da ma kiranta da anti. Nan take ta saka a ranta za ta yi zama mai kyau da Ramla, za ta riƙe ta kamar su Amal ƙannanta. Za ta roƙi Allah ya yaye mata azabar kishi da take fama da shi. A nan suka wuni tun safe sai maraice suka wuce, suka bar su da kewa, haka suka kwashi kayayyakin su niki-niki sai hostel. Nihal kam tun tana mata fushin ganin bata kula ta ba, ya sa ma ta ware suka ci gaba ma da sha'anin gaban su, wai ita ala dole tana fushi saboda ta sake da kishiyarta. Kwanaki sun ja, wata wata ya wuce, tuni masu Ramla sun zama suna zana jarabawarsu, an yi hutu, an dawo gida cike da farin ciki, sai kuma hada-hadar biki da aka shiga ba su nan ba su can. Nihal ma tuni ma an yi give up, dan ma ta fahimci Anti Zainab akwai kirki, tuni ma suka saba da ita, kullum suna makale a waya. Tuni suka yi sabuwa har ma da Amal kanwarta kusan sa'ar su ce. Baffa kamar yadda ya alƙawaranta ya zo ganin Ramla ranar kuwa kamar ma ta koma cikinsa. Tana ninnike da shi har ma dare ma bacci ne kawai ya raba su. Kashi gari ya koma da kukanta da komai na wai kar ya tafi. Haka mami ta cika shi da tsaraba sosai. Ita ma Ramla ta ba ta tata gudumawa iya a kai ma iya hare da gwangwaninta da aminiyarta Deluwa. Komai aka saka masa lokaci to dai zai zo kamar wucewar iska. A yau dubban jama'a suka shaidi ɗaurin auren Abdulmajid Awwal Sada da Zainab Salis Madaki. Taro ya yi taro. Can na hango ango da abokanansa su Hakim ƙirjin biki su Ismail da sauransu. Gefe ɗaya su Alhaji Sada na hango su Baba. Arɗo ma an sha rawani, su Kawu Mansur, su Dadi Ayuba, Sani, Salis, Rabi'u, Dadi, Hakim duk dai ba a bar su a baya ba. Uban amarya ma baki har kunne tsabar farin ciki, taro dai masha Allah sai fatan alkhairi. Cikin gida na garzaya, ya cika ya batse, da ƙyar na zaƙulo muku amarya, subhanallah masha Allah. Zan so ku hasko zi ta yi kyau like ewe. Ni kaina sai daga baya na gane ta. Sanyi take cikin wani arnen coat lace red and golden head shoes force duk golden ne. An yi mata ɗauri irin na amare, fuska ta sha makeup sosai irin na amare, sai kamshi take zubawa kamar an yi makar barin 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 garin Maiduguri a jikinta. Ita ko ta ƙara warewa don maganin 'yan biki da kyau. Can na hango su Ramla an sha ankon wani material black and silver su uku da Nihal da Amal. Ware ido ne na ce, "Kai ku waɗannan yaushe gari?" Harara ta ɓalla min. Naƙi ai wasa ne, ai tun ranar ma da aka fara even muka bayyana. Eh lallai kun sha gari, na faɗa tare da ƙara yin gaba. Uwar amarya sai nan da nan take da baki, zuciya ta falfarin ciki, a yau sun sauke wani nauyi da ya rataya a kansu. Sosai ta yaba da Ramla, dan dai tun zuwan su yarinyar ta kwanta mata a rai. Duk wanda aka nuna ma ita a matsayin abokiyar zaman Zainab sai ya yaba, dan da gani yarinyar bata da matsala, ita kan bata ma so ana nuna ta. Sai sunne kai take tana jin kunya, dan ma har ga Allah mantawa ma take da wai tana da aure. Zuwa ƙarfe 4 suka nufi Giginya Hotel inda aka gudanar da Mother's Day last event nasu, sai dare aka tashi inda su Ramla suka rakashe kamar ma babu gobe. Su Abdul kan ma ba su san ma ana yi ba, dan ma ana gama ɗaurin aure suka ɗauki hanya don gudanar da tasu walimar da hakimi shirya musu. Washe gari da sassafe motocin ɗaukar amarya suka so suka tsala suka ɗauko hanya. Bayan ta sha nasiha sosai daga iyayenta, sai kukan rabuwa take da gida duk a soyayyarta da Abdul. Ƙarfe 2 daidai a Kedi ta yi musu gidan mami suka sauka bayan sun ci sun sha, dan amanar amarya aka mata. Daga nan mami da ƙawayenta suka yi musu jagora zuwa gidan da ke unguwar Malali wanda Abdul ne ya kama, dan ya ce gidansa na cikin asibitinsa ba yanzu za su tare ba sai an ɗan tashi ya tashi buɗe hospital ɗin gaba ɗaya. Gida ne matsakaici mai kyau da shi sosai, dangin ta suka yaba har ƙuryar ɗaki kan gadonta, sannan suka barta da ƙawayenta suka koma gidan mami inda suka yi masauki. Haka ƙawayenta suka saka ta a gaba da tsokana, yau dai ga ta ga dakta. Shiru ta yi musu tana ta murmushi, Allah dai ta san farin cikinta a yau. Shi kaɗai Allah ne kawai ya san farin cikinta. Amma duk yadda za a kwatanta muku shi ba ganewa za mu yi ba. Yau ga ta gidan aure kuma da masoyinta kuma rayuwarta Dr. Majid. Haka suka yi ta Nanayensu dai da abubuwansu a cikin gidan. Daga gidan mami aka kawo musu abinci. Zuwa ƙarfe 4 suka gudanar da walimar da su Ramla ɗin suka shirya, wacce sai ƙarfe 6 aka tashi. Wata malama ce ta yi lecture inda ta yi tsokaci akan zaman aure. Ramla hawaye har gemu kamar ma ita ce amarya. Duk da ƙarancin shekarunta ta fahimci abubuwa da aka yi bayani akai, don Ramla akwai wayo kamar ma ba 'yar fari ba. Bayan an tashi aka yi gyaran gida tsaf, aka gyare ko ina, nan take gida ya ɗauki sheƙi da ƙamshi. Gida suka koma suka kawo musu dinner, sannan suka yi musu sallama. Kowa sai yaba hankalinsu da ƙoƙarinsu yake. Ƙarfe 9 suka ji tsayuwar motocin angwaye amare a masu ƙara jan lafaya aka rufe rub. Sai murmushi take wanda ma da gani babu tambaya na farin ciki ne. Su ma dai ƙawayen kimtsawa suka yi tare da kama baki. A falo ya tsaya da abokanansa, su biyar ne har shi. Sanye yake da ɗanyen boil ɗan uban su milk color riga da wando, har da ma babbar riga ya ɗaura baƙar hula a kai. Gilas nashi as usual, sai ma watch na azurfa ko ba ne makale a kafansa. Wow! Dr. Majid ya haɗu over kamar ma a sure shi a gudu. Cikin shiga tare da cewa su fito falo su gaisa da abokanansa. Babbar ƙawarta ce ta riko ta suka fito, nan aka yi gaishe-gaishe da barkwanci irin wanda ake in an kawo amarya da abokanan ango a al'ada. Daga nan dai suka siyi baki tare da sallamar 'yan matan amarya don sammako za su yi gobe. Irin nasiha suka yi, daga nan taro ya tashi da addu'ar rufewa. Nan ƙawayenta suka yi mata sallama don da wuya ma su samu shigowa gobe. Sannan abokanan ango suka sauke su gidan mami. Rakiyar su yayi ko da ma ya dawo bata falo. Murmushi tare da danna kansa cikin bedroom, can ƙarshen gado ya hango kudundune, ga sautin kukanta na fita a hankali. Tsayawa ya yi tare da zuba mata ido. Kukan me kenan? Ya faɗa a ransa. Ɗan tabe baki yayi, au na munafunci irin na amare ba. Da sauri ta ɗago ta kalle shi da jajayen idon ta, karab idon su ya haɗu. San ma bai san magana a fili yayi ba, saurin waskewa yayi ta hanyar sakar mata murmushi tare da kanne ido ɗaya. Cikin sauri ta sauke idonta tana ci gaba da kukanta. Ta kowa zuwa inda take tare da zaunawa dab da ita. Hannunta ya kama. "Zainab," ya faɗa cikin muryan nan tasa mai saka ta ladabi. Bata ɗago ta kalle shi ba, amma ta tsaida kukanta. Ƙara kiran yayi a karo na biyu, wannan karon ma bata ansa ba sai da ta ɗago idonta. Cikin salo ya saka yatsarsa a cikin fuskarta ya lakuto hawayenta, cikin iyawa ya lashe hawayen. Ƙuri ta yi tana kallon sa dan ma ya zo mata da sabon salo wanda ma bata san da shi ba. Da haka da ya shanye hawayen tsaf, sannan ya ciro hankicif ya goge mata fuska tsaf. Ita dai ma da kallo kawai take bin sa. Anya ko Dr. Majid ne wanda har yau ma da ya zamo ma mijinta bai taɓa furta mata kalmar "I love you" ba? Nashi soyayyar kenan, ta faɗa a ranta. Ba ta yi aune ba, tana saƙa zuci ta ji ya zame mayafin da ɗan kwalin. Nan fa ƙananuwan kitsanta ya zubo a baya kan sai fitar da sinadarin ƙamshin da amare suke kanta ke fitarwa. Hannunsa ɗaya ya tura a cikin gashin yana shafawa, ɗaya kuma na riƙe da hannunta yana shafa lallen da aka rangaɗa mata shi. Kansa na kan kafaɗarta, idonsa a lumshe yana shaƙo da daɗin ƙamshinta. Cikin muryar maye da wani yanayi ya ce, "Waye miki wannan abubuwan?" Ita ma duk ya saukar mata da kasala, gabaki ɗaya jikinta ya yi laƙwas. Gurin salon ne ta kai a sai wurin salon ne shine na ce gurin salon ne. To ai salon kan double O ne ko? To. Gurin salon ne, ta faɗa cikin rawar murya. Murmushi mai sauti ya yi tare da miƙewa, ita ma miƙar da ita ya yi, sannan ya ja hannunta zuwa toilet. Alwala ya umarce ta ta yi, babu musu ta yi, shi ma a nan ya yi. Suna fita da duma babba ta shimfiɗa musu, sannan ya ja suna fila. Addu'a sosai ya yi musu, sannan ya ce, "Zainab, a yau kin zama sirri na, ni ma na zama sirrinki, mun zama one. Na san kina ƙaunata, ni ma kuma ina ƙaunar ki." Ɗagowa ta ta kalle shi. Kan ne mata ido, "Yes, I love you. You are surprised." Bata ce komai ba. Sai ido da take bin shi. Ina ƙaunar ki da gaske, so ina so mu gina aurenmu akan ƙauna da haƙuri. Su kaɗai idan muka riƙe sun ishe mu, saboda suna nufin abubuwa da dama a cikin aure. Fatar kin gane. Girgiza kai tai, "Na gane, kuma insha Allah zan kiyaye." "Good girl," ya faɗa tare da miƙewa ya fita tare da dawowa da tire mai girma. Kaza ce ƙatuwa, sai fresh milk da exotic, ga cup da plate. Gaban ta ya dire su, sannan ya janyo ta jikinsa ya fara bata hankali tare da yi mata raɗa a kunne, wanda ni Maryam Abdul ban san me yake gaya mata ba. Kai, ita Maryam Abdul, ni ka suna na Sadiq namiji ne.
Murmushi na ga tana ta yi, daga nan da ta fara bashi ita ma cikin kunya. A haka suka ciyar da juna, cikin ransa yana sakawa ina ma tare da Ramlatinsa ne. Ko yaushe zai gansu haka da ita? Ko yaushe zai gamsu a haka tare da ita? Ba zai gansu ba fa. Har cikin ransa yana son Zainab, ko babu komai ma tana da haƙuri da kirki, kuma ma yayi alƙawarin zama da ita ne tsakaninsa da Allah, tunda da har ta kasance mallakinsa. A ranar dai an gwangwaci amarci tsamiya, kuma kun san abin da ya faru, ba sai na faɗa muku ba fa. To washe gari su Ramla ne suka fito daga room ɗinsu, wanda tashin su kenan tun da suka yi asuba ma suka koma saboda tsabar gajiya. Duk da dai ba al'adarsu ba ne, ko yanzu ma yunwa ce ta kwakulo su, ko kayan bacci ma ba su cire ba, ta fito don samun abin da za ta sanya ma cikinta. Tana fitowa Abdul na shigowa gidan da sallama, idanta ya sauka a kansa, sanye da yadi baki, an yi mishi aiki da farin zare. Sai sheƙi yake, alamar ma ya angwance. Kallo ɗaya ta yi masa ma ta kau da kanta tare da ansa sallamarsa. Wayan cewa ta yi tare da gaida shi tana tambayan Anti Zainab. Tun kafin ya ansa ta shige kicin, sai wayan kawai ya gani. Daidai fitowar Nihal, ita ma gaida shi ta yi, amsawa yi. "Wai ku sai yanzu ne ma kuka tashi kuke nufi?" "Eh wallahi yaya, duk gajiya ce." Taɓe baki yayi, gajiya ko lalace, tare da shigewa ɗakin mami. Turo baki ta yi, "Haba dai, ai idan ma ba a yaba ba ai bai kamata a tsine ba." Kan kujera ta faɗa. Minti kaɗan Ramla ta fito riƙe ma da plate ɗin Indomie. Oh, so much. Minti kaɗan Ramla ta fito riƙe da plate ɗin Indomie. "Oh, so much heart. Sister, thanks." Harara ta dalla mata. "No more thanks, baby. Shige ki haɗo mana tea kawai." Miƙewa ta yi tare da cewa, "Don ma." Smiling ta yi, kyaji da shi tare da shigewa room ɗinsu. A gurguje suka yi break tare da fresh up. Yau ma akan atamfa suka yi brown and milk, mai ankon atamfa suka yi brown and milk. Mai ratsin black, an yi musu gown. Ko da suka fito ma falo, mama ce sai matar Uncle Mansur da Abdul da kuma su suna a "Morning, mami," suka faɗa a tare. "Morning, daughters. An samu an tashi? To masha Allah." "Eh wallahi mami, gashi har mun shirya. Amma mami, na ga gidan sai ku kaɗai, duk sun tafi ne?" "Na ku wasa. Ba kuna bacci ba? Kila ma sun wuce ma Zamfara yanzu." Zaro ido Ramla ta yi. Na fi ji kamar maganar Amal tana cewa su kan ma za su wuce. Duk a mafarki da ɗaukin zancen, ashe gaske ne. To lallai ayyukan sun ji ƙamshin gida. Allah ya kiyaye hanya, za mu yi mata waya da wayan yaya, cewar Nihal. "Oh, Anti Sarat, barka da safiya, ya gajiya? Sai yanzu ma kuka ganta? Amma ai gwara ma ke matar uncle kin samu ma, ni kan ma ko oho." Murmushi kawai ta yi tare da ansawa, da yake komai babu mai son surutu a cikinsu. "La la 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 la, kai yaya, kai fa muka fara gaidawa duk gidan nan, amma kake faɗan haka? Tab, wannan gaisuwar ana yi ana guduwa kicin ba na son ta. To, morning yaya Abdul, ya Anti Z? Ko kefa lafiya kalau, Zainab kuma tana can tana jiran ku." "Ok, ai yanzu za mu je can. Yauwa, na ji mami ma ta ce wai za ku bi matar uncle Argungun ku yi hutu ko?" Cikin murna suka ce a tare, "Eh yaya." Kuna sane da one week ma ya rage a yi resuming school ba?" "Eh, ai sati kawai za mu yi sai mu dawo mu koma kawai." "To, ba inda za ku," ya faɗa yana tsoke fuska. "Please yaya, mun yi missing inna sosai," Ramla ta faɗa da muryar shagwaba. Ita ma Nihal begging nasa ta fara yi tana roƙo. Mami da ke kallon su tana murmushi, bakinta ta sako. "Kai ko ba za ka bar su je ba? Tunda direba zai kai su kuma shi zai koma je ɗauko su." Duk da ta ma fahimci tafiyar Ramla ce baya so, don ma ko school ya so ne ta yi day. Amma kasancewar babu yadda aka iya, aka tura ta tunda ana son ta yi karatu sosai. "Kun yi sa'a mami ta saka baki, Allah kuwa." "Yi, mun gode mami," suka faɗa suna rungumota. Nan su suna suka saka rikicin su ma fa za su je. Da ƙyar dai mami ta shawo kansu akan za su je da ita. Kwashe su ya har ma matar Mansur ɗin ya kai su gidansa. Tun daga falo suke zuba mata kira, "Anti Z." Na yi fushi Anti Ramla. Da ke haka take kiranta. Ke ma ne juyawa kawai, ba na so. Juya kawai. Matar uncle, sannu da zuwa, shigo mana. Twins ɗin mami kuma ba na so. Ta faɗa tana musu hararen wasa. Su yi Aunty Z, please, wallahi baccin gajiya ce fa ya sace mu. Please, please, dan Allah. Sorry Aunty Z, please, wallahi baccin gajiya ce ya sace mu. Please, apology.
Suka faɗa tare su kansu Husna sai dariya suke. Juya musu baya ta yi, gabanta suka shige tare da yin kneel down har da ma kama kunnuwa. Dariya ma suka bata aiko darawa ta ci gaba da yi. Su ma dariyar gaba ɗayansu suke suka karasa ciki. Nan suka ci gaba da firansu kamar wasu ƙawaye, tare suka yi girkin rana da yake ma an kawo musu break da gidan mami. Sanin suna can ya sa ma bata aika musu na rana ba. Sai ƙarfe 6 suka bar gidan cikin nishaɗi, da ƙyar ma Zainab ɗin ta ba su suka tafi. Ko da Abdul ya dawo sun wuce, dan matan da ya aje su ya wuce gurin abokanansa, sai after magariba ya shigo. Da ya isko su sun wuce, sai jimami yake akan me yasa ma ba su kira shi ya kai su ba. Abu ne ya tokare masa wuya, dan mata san duk akan Ramla ne yake faɗan. Da sauri ta nemi tsarin Ubangiji akan wannan zazzafan kishi nata. Bata bari ya fahimci komai ba ma ta shiga rarrashin sa cikin salonta. To ne ma ta shawo kan abunta ma ta mantar da shi ma maganan ma su tsaya ma a tafi da su. Washe gari sun Allah suka lula Argungun cike da gargaɗi da kuma dokin zuwa can, tare kuma da dokokin Oga Abdul. Sati ɗayan da suka yi a Argungun ba ƙaramin enjoying ɗin suka yi ba. Ga kakanninsu sai nan da nan suke yi da su, sun zaga gari sosai, sun ga abubuwan tarihi birjik, kuma kun san garin Argungun, ni ma nan zan je na kalla wata rana. Har bai sai sun je da birnin lafiya, sannan direba ya zo ya kwashe su cike da kewarsu suka bar sa suka lola garin Kaduna. Shirye-shirye ake yi na komawa school. To sai mu ce a yi shiri lafiya 'yan boarding, kad dai a manta da akwai kwaki da ƙanzo, saboda haka a tattara har da su a wuce. Saura kuma na ji wata babarbariya ta shiga cikin wannan al'amarin. Ku ta kanuriya ta ce za ta faɗi wani abu, kwaki da ƙanzo na ƙara faɗa. Saura na ji kun ce wani abu, kwaki dai da ƙabilar Ibo da Tibi ne ke yi. Ni kuma ban saka ku ba mutanen Katsina Alaba da ku nake ba. To sannan kuma shi ƙanzo kuma baran ce komai ba dai, don ma ban ce mina ba. Saboda haka mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 13. Kar ku manta fa marubuciyar labarin nan sunanta Maryam Abdul, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi.